Labiba kun ga zai kawo damuwa, samin kikin gaza ya kawo min da gishin ruwa. Sallarki Aisha yau gani cikin damuwa. Aisha Labiba, alakara rayuwarki. Aisha Labiba. Suke na duniya, mai wanke zuciya, sanyin idaniya, ke tausaya na ce yarda ke rayuwa da ni. Baki babu ni, sannan babu magani, zanyo rashin gani, ba na ji ban gani, za a yi faɗa da ni, ki yarda sai da ni, ni ma ku sai da ke, bakin a ciki nake, ba kya so da ni. Mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi Labiba sanar da ni, ko ban cancanta ba, ban kai ma a so ni ba, kin sani fargaba, karɓe ni sahiba, dan na samu ci gaba da za a yi so da ni. Labiba zuciyata ta mutu ne ake, Aisha Labiba ni dai ban san faɗa da ke.
Umma, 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 Umma. Umma, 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 Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zo. Inna lillahi daga ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke da lafiya daga ina?
Amina, na san jiya kin kwana cikin tashin hankali.
Abban sai, Ni na san ba ƙaramin wani tashin hankali ne zai sa a ce wai baka dawo gida ka kwana ba.
Wannan yarinyar da kike gani yanzu amana ce a hannunmu. Jiya da daddare wajen dawowa na gida na ci karo da ita da mahaifiyarta. Sai dai ita mahaifiyar tata ban ganta a raye ba. Wasu 'yan iska ne na unguwa suka dake ta, kuma abun ya zo da ƙarin kwana ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki. Yanzu ina gawan mahaifiyar tata?
Yanzu na aka yi mata sutura kuma na baro ƙauyen nata. Ina sai yake?
Sai ka san shi ai. Sai tun da ya shiga secondary school, ai shi ka san ilimi gare shi kuma yana da ƙoƙari. Yanzu haka yana makaranta, bai dawo ba tukunna.
Ai gwara ya dage, hakan yana da kyau sosai.
Ya sunanki?
Aisha Labiba.
Aisha Labiba. Hmm? To daga yanzu ni
To, ku samu mana ki je ki mata wanka in ya so ta samu ta ci abinci ko?
Ai yanzu kuwa, aban sai yanzu kuwa tashi mu je ki wanka ki ci abinci ko? Yawwa Aisha na.
Wata rana zai zama ya wuce ne. Aisha Labiba karki manta.
Aban wallahi ni na san cewa babu wanda zai kai Abubakar sai jin daɗi da farin ciki a cikin gidan nan na ganin cewa zuwan Aisha Labiba gidan nan. Saboda ka san shi fa bai da wani babban buri. Kullum a ce yana da 'yar ƙanwa ko kuma ƙani.
Kai Allah sarki. Shi gashi kuma yanzu Allah ya cika mishi burin shi. Kin ga kowa ya huta.
Haka ne.
Gaskiya Amina, samun mata irin ki ba ƙaramar nasara ba ce ba. Inda a ce wata matar ce mijinta ya shigo mata gida da ya, da ko ranar babu zaman lafiya a cikin gidan. Amma ke gashi nan shuru.
Abban sai kada ka manta fa, shi tsamiya ne kuma ba a masa mugunta. Saboda yau da gobe ba a san mai morarsa ba sai Allah. Ni dai kullum babban burina yi musu addu'ar fatan alkhairi, Allah kuma ya haɗa kansu.
Amin summa amin. Gaskiya ina matuƙar godiya a gare ki, musamman duba da yadda kike bawa ƙoƙarin bawa yaran nan tarbiyya. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Ina jin daɗin haka, ina alfahari kuma da ke.
Ai ni ya kamata in maka godiya domin ka share min hawayena kuma ka zame min rumfa a lokacin da nake cikin rana. Shi yasa a kullum nake maka addu'a Allah Ubangiji ya riko da hannayenka. Allah ya shiga lamarinka.
Amin summa amin.
Aisha, Labiba Aisha, Labiba, Labiba baiwar Allah. Aisha Labiba, ki alwala ki sallah. Aisha Labiba.
Sai yanzu ba za ka yi haƙuri ka sa zuciyarka ruwan sanyi ba, ka yi dangana. Yau tsawon sati 2 fa da rasuwar malam, amma ka kasa yin haƙuri. Kada ka manta fa cewa dukkanmu nan mu mamata ne. Kuma a matsayinka na namiji kai ya kamata ka rinƙa rarrashi na, ka bani haƙuri. Amma ni nake rarrashin ka nake baka haƙuri.
Aisha.
Na'am ya sayi.
Kin ci abinci kuwa?
Babu wani sauran abinci da ya rage a cikin gidan nan Abubakar. Kai ya kamata ka tashi ka je ka yi buga-buga. Ko Allah zai sa mu dace.
To Umma, na tafi.
Allah ya ba da sa'a.
Allah ya ba da sa'a. A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Tausayi yaron nan yake bani. Allah ka fi kowa sanin halin da muke ciki. Allah ka ba mu ikon cinye wannan jarabawa.
Amin Umma. Amin summa amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abokina, ya kasuwan?
Alhamdulillah wallahi.
To, na zo ne dai kamar yadda aka saba taimaka mu. A taimaka min dan Allah.
Abubakar, gaskiya kai haƙuri, yanzu ba zan iya sake baka bashi ba.
Wallahi babata tana can gida ba ta da lafiya. Ka taimaka min. Wallahi ka gani? Wallahi wannan kuɗin su kaɗai ne a jikina. Ka bani maganin, na ma alƙawari. Zan kawo ma shirin kuɗin Allah ya yarda.
Kuɗinka 750 ne. Za ka zan kyautata in baka magani na daidai iya kuɗinka kawai.
Yanzu wannan maganin shine 750?
Wannan maganin da kake gani ₦1,000 yake. Rage maka kuɗin ne saboda halaƙar musulunci da kuma abotanmu da ke tare da kai.
Yanzu Burema, in baka taimake ni ba a matsayinka na abokina, wa zai taimake ni?
So kake kullum kare a jikinka in lalace, sai ka zo da 'yan matsalarka, so kake ka durƙusar da ni? Abubakar, kai ne babban mara taimako tunda ka kasa ka tashi ka taimaki kanka da kanka.
Shikenan, ba komai. Na gode. Rayuwa ce.
Sannu Umma. Sannu. Sannu Umma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Umma. Sannu.
Sannu da waye sannu.
Sannu. Umma, wannan shine maganin kaɗai da kuɗin hannu za su iya siyowa. Sannu. Kuɗi ne wallahi.
Kada ka damu sai. Ka ji ko? Ni na riga na samu sauƙi ma. Allah ya muku albarka.
Amin amin Umma.
Allah kuma ya shirya muku zuri'a.
Amin amin Umma. Sannu. Sannu Umma. Gobe insha Allah zan je interview wani kamfani da yake haɗa robobi.
Ba komai sai Allah ya sa ka je a sa'a.
Sannu. Ana kika samu abinci? A halin na san da zan fita ban muku komai ba.
Kai haƙuri ya Sayyid. Kayan sallah na na siyar na siyo kwanon shinkafa.
Aisha, nauyin cirewar ku yana wuya na. Ni ne zan fita in nemo muku a kowane yanayi. Ki daina sayar da suturarki, domin sutura ita ce mutum.
Kai haƙuri ya Sayyid. Ba ni da hanyar da zan iya taimaka maka da ya wuce wannan. Sannu Umma.
Ni dai abin da nake so da ku, ku ci gaba da riƙe amanar junanku. Kuna jin tausayin na ƙasa da ku. Shi zai ƙara muku imani, kun ji ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya?
Aiko na aka yi gunku.
Aiko ka kuma. Waye ya aiko ka?
Zuciyata.
Zuciyarka kuma.
Kinga, ni na yi gaba, kya iske ni a gida.
Amma sai na kaman ƙawarki ba ta yi maraba da gani na ba ko?
Sai ka yi haƙuri da ita, haka halinta yake.
To ko dai tana da aure ne?
A'a, me ka gani?
Na kawai ta wuce ta tafi ko kallo na ma ba ta yi ba.
A'a, kawai tana da walaƙanci ne kawai.
Babu damuwa, ni kuma zan iya jure duk wulaƙancinta.
Ba za ka jure ba.
Zan iya jurewa. Ni suna na Rohil, ki gaya mata cewa ina santa.
Ita kuma sunanta Aisha Labiba.
Ko za ki bani namban wayarki? Da yanda kuka yi da ita sai ki sanar da ni.
A'a, zan dai kwatanta maka gidansu.
Hakan ma yayi, ina saurara.
Wannan abin da kike yi rashin sanin darajan kai ne.
Ai wannan abin da na yi shine sanin darajar kai, ka daraja wanda ya daraja ka, haka ka mutunta wanda ya mutunta ka. Wai Aisha, me kika ɗauki duniya?
Tun da ke kin tsaki mutunta shi, to ai shi kenan.
Ai ba ni ce ya dace na mutunta shi ba, ke ce, tunda ba guri na ya zo ba, domin ki ya zo.
Sai kuma gashi bai da gurbi a zuciyata ba.
Na kwatanta masa gidan nan, kuma na san zai zo, ruwanki ne in ya zo ki saurare shi ko ki walakanta shi.
Lafiya? Ko kina cikin damuwa ne? Ko da Aisha da ce ta miki wani abu?
Wata rana zai zama ya wuce ne. Aisha Labiba, karki manta, rayuwa ba ta tabbas bace ba. Yau da mu ne gobe.
Sanda zuwa.
Yawwa. Ki sani, kin san da ku ba yara ba ne ba ko? Umma tana ciki?
Umma ta je gidan kawu Sabi'u saboda baya jin daɗi.
Allah sarki. Allah shi bashi lafiya.
Aisha Labiba kuma ba barauniya ba. To kar ki damu, komai yana wucewa. Ki ƙara haƙuri sannan ki ƙara nutsuwa. Da sirrikan ki zan so ki yo rufewa. Kina da hali na ƙwarai, akwai biyayya. Da an faɗi ba ta ja tana a hanya. Shin me yasa haka ne wai suke ƙiyayya? Ki haƙuri.
Shabab Film Productions presents to you.
Ina ji a jikina kamar akwai abin da yake shirin faruwa da mu. Zuciyata sai bugawa take.
Ni kuma ji nake a jikina kamar lokacin cikan burinmu ne yayi.
Ba ki da burin da ya wuce ki mallaki mijinki, sannan kuma ki kori kishi yaki daga gidanki. Kina son ki samu duniya. Ki sani duk mai son duniya sai ya manta da lahira.
Su waye ku kuma daga ina kuke?
To ai na ga kamar kayan mu ba kamar irin wanda muka zo da su ba ne.
Kar ku damu da wannan, don ya yi shigen abin da ya faru da ni shekara 7 da suka wuce.
Directed by Muhammad Nura Mishababu. Directed by Muhammad Nura Mishababu.
Da abincin sahur ɗinka ne. Lawani! Ko wuta kai Allah ta masallaci.
Da ƙungiyar kundin muryar mawakan Arewa, wato Northern Hausa Singers and Film Production, ta shirya. Da azumi, da azumi.
Zan iya samun rancen kuɗi a wajen ka kuwa, ko 200 ce?
Allah ne maganta ki.
A tawo mana da siga.
Ta zan baki san halin da nake ciki ba ne.
Dan Jummai, nawa kuke sai da buhun siga ne yanzu? 30 da nawa?
Da 800 a riƙe shi, a dakata da sai da gaba ɗaya nan duk mutanen mu na kira kasuwa babu sigan nan, a riƙe shi. So nake kai 40 ko 45.
Muna samun ƙorafe-ƙorafe idan wannan watan ya zo, wasu daga cikin manyan dilolinmu suna ɓoye kayan masarufi.
An sayan muku da taliya 300 kun ce yayi tsada. Kwanan shinkafa 2000 amma ku ce ta yi tsada. To nawa kuke so mu siyar?
Wannan aikin mu ne, yaƙi da cin hanci da rashawa.
Da azumi, da azumi.
Al'umma suna ta korafi dangane da odar Alhaji Babba.
Duk wanda muka kama, ko da shago nawa ne a matsayina na shugaban 'yan kasuwa, lalle in an same shi da wannan abu na ba daidai ba za mu.
To hauka ake yi? Shi da haka ya tara kuɗi, azumin ya zo lokacin da za mu zo mu yi wadaƙa mu yadda muke so, mun tara kaya a sto. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ba zan yi.
Mutumin nan fa ina jin bakin ciki yake da kai ranka ne.
Wanda abin talaka yanzu duk girman buhun shinkafa baya wuce 26,000. Ba wani wani abu ne. Shine buri na a ce buhun shinkafa yanda azumin nan ya zo kamata ya a ce an sai buhun shinkafa 50,000
ko ba 60 ma haka.
Da azumi, da azumi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusashe mu da cewa idan ka samu faraga ko yaya ne, kada ka manta da maƙocinka.
Ba ka da azumi ne, kai ba ka jin kunya?
Wani me ya hana ka ɗaukar azumi?
Wannan kada ya ce gobara yake a shagon nan. Me nake gani haka?
Naira ɗaya bana magani. Wannan wata irin rayuwa ce. Komai tare zuba ya ka ba da lamba a baka lamba.
Ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa game da abin da ya shafi ƙarin farashi daga ɓangaren ka da muke samu.
Maganar kayan nan da ake fi tsohuwar oda ce.
To ale babba, baka ganin watan da muke ciki yanzu mun shigo cikin wata na Ramadana?
Allah ya hore mu, Allah ya buɗa min yanda zan yi, shikenan gaba ɗaya an zo an sa ni a gaba. To babu komai, wannan ma ɗaukaka ce.
Da azumi, da azumi, shirin Da Azumi zai ringa zuwa muku ne sau kowane sati. Za mu ringa kawo muku wannan ƙayataccen shirin a YouTube channel ɗinmu mai suna Dangi Hausa TV. Don haka ku je ku danna subscribe tare da ƙararrawa ta yadda za ta sanar da ku da zarar an ɗora. Kada ku manta sunan wannan shiri Da Azumi, da Azumi, da Azumi. Ramadan Karim.
Aisha Labiba, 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 Aisha Labiba. Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a ƙarshe dole zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke, Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Oh, Aisha Labiba, ki daure, dukan jarabta ki jure, hawayen ki ki share, Rabbi shi zai hore. Sai rashi da samu, Rabbi yana ganin mu, shi za ya taimake mu. Wasu sun